A matsala ta biyu, Impossible ya ce a nuna masa kalmar fyaɗe lamba ta ɗaya a ƙadiyyar wannan abin da suka nasabta ma'aiki, wal iyazu billahi, game da auren Nana Safiya, wanda manzon Allah ya kuɓuta ba shi ba wannan tsarin aure kwata kwata, saboda bayan da Allah ya tsara wa annabi ya aure ba ne, ya saba yanda manzon Allah yake aure a ingantattun hadisai. Kuma ita kanta Nana Safiya ba ma ta nan aka same ta ba. Shi kansa Bukharin ya naƙa da kansa, ya warware tufkarsa, dan yayi maganar tun a Usfana tana nan, tazarar da ke akwai tsakanin Usfana da Khaibar batu ne ake na shekara 1 da ɗoriya. To ya ce a nuna masa kalmar fyaɗe. Ya ku masu adalci, masu neman gaskiya, ita kalmar fyaɗen me ma'anarta? Wai in an ce fyaɗe me ake nufi? Shine dole, shine tirsasa, shine ma'anar fyaɗe, ka tirsasa wa mace, ka tilasta mata. Kai ko ba a mace ba ma, a Hausa ana cewa fyaɗe. Idan me aka tilasta ma ka biya wani abu dan ka fanshi kanka, za a ce an nemi an masa fyaɗe, an nemi yi masa fyaɗe. Shine ma'ana an masa dole ya biya fansa ko ya ba da wani abu dan ya karɓi kansa, suna wannan fyaɗe. Tilasta kenan. In ka zance kawai fyaɗe, ma'anarsa tilasta da Hausa kenan. Yawwa, yau na shigo department ɗin na Hausa language, department na Hausa language a yau a nan muke. Fyaɗe shine dole, tilas kenan. Da Allah masu sauraro, ku biyo ni ku ji wannan zantuttuka da suka nasabta wa ma'aikinmu, wanda annabinmu ya tsari gabarin wannan, ya tsaro. Sun sani ƙarya ne, duk dai sun karɓi wannan riwayoyin ta hannun Anas dan su tsallake ƙanin manzon Allah Imamu Ali, wanda ya faɗi tafasil na Khaibar ɗin nan, ko shi Bukhari ya kawo. Mu ji wannan lafazan kamar haka, ya ce a nuna masa fyaɗe lamba ta ɗaya, lamba ta ɗaya, saboda ce lamba ta ɗaya nan shi yasa zan kawo wannan lafazan. A tafi Bukhari 371 da Bukhari 2235, 2235 da Bukhari 30 a 371. Zan wannan lafazan da zan faɗa duka suna wannan wurin. Zukira lahu jamalu Safiya. Yanzu ba za mu kaddara, ba za mu ajiye ma'aiki da suka kaddara da shi, ba za mu ɗauko shi Impossible. Wani ne ya zo ke baka labarin ga yanda Impossible suka yi da wuta, sai yake cewa aka ce zukira lahu jamalu Safiya, aka zo aka gaya wa Impossible kyanta, aka ce wannan ɗin fa mai kyau ce. Sai ce masa a je a zo da ita. Falamma nazara ilaiha, da baba Impossible ya kalle ta, ya mata kallon kwakwaf, sai ce to khuz jariyatan min as-sabi ghayraha, ɗauki wata cikin kuyangu banda wannan, ban mun ita. Aka ce Impossible ya faɗa. Sai aka kuma gaya masa ai abin da ya sama ita wannan amma qutila zawjuha, an kashe mijinta. Ka gane ta inda faɗe ɗin yake zuwa, tilastar lamba ta ɗaya. Ma'ana abin da yasa aka ce lamba ta ɗaya, Hausa aka yi. Yanzu kawai lamba ta ɗaya saboda an ce an kashe kaza, an yi kaza, an yi kaza, gabanin a je ga tilasta sai da aka yi wasu abubuwa wanda aka nasabta wa ma'aiki su, wanda hibari'un. Da haka yanzu ka dinga kotunta akan Impossible. Aka ce Impossible ai qutila zawjuha, an fa kashe ma mijinta, an kashe saboda mai wakalat arusan, amarya ce, daman sabon aure ne kuma an kashe mijinta. Istafa li nafsi, sai Impossible ya zaba kansa ita. Shikenan aka ce yaƙi ya ƙare, fa kharaja biha hatta balagna saddar rauha'i. Shikenan sai aka fito aka baro kabar, ana dawowa hanya sai aka zo wani wuri da ake kiran saddar rauha da babu shi hallat. Kawai ana zuwa nan wajen kawai har ta samu tsarki. Fa bana biha, sai ya shiga da ita, ma'ana aka kafa tanti ya shiga da ita, yayi kwana 3 bai fito ba. Babu zancen jan sallah, babu labarin ya waɗanda aka jikkata su, wanda aka targada, wanda aka karya, wanda aka yi wa wawan sara, wanda aka yi kaza, babu wannan labarin. Wanda aka she nasu ƴan uwan da iyayensu, ya za a je a jimanta musu, ya kaza, babu. A kawai abin da ake kafa tanti, shiga da ita har ta samu tsarki kawai kwana 3 har ta ya lallahu ya lallahu. Abin da yasa aka ce lamba ta ɗaya, ko kai ne Impossible aka ce yau kaddara mai ɗakinka ma fa matarka ta aure ta sunna, aka ce yau an samu wata ambaliya ko an samu wata annoba, babanta da ɗan uwanta, ƙaninta, yayanta duk sun halaka. Da Allah kai a jin kanka da tausayinka in kana da shi, Kwana nawa za ka yi baka miƙa mata hannu ba domin biyan buƙatar ka ta ɗa namiji? A tunaninka kwana nawa za ka yi saboda tausaya mata nan da kake, kwana nawa za ka yi baka miƙa mata hannu ba? Ka gaya mu. Na ka ce ana yi kawai aka taho hanya shikenan. Qala sabitun. To duk bayan aka to bala da nan ko sai mai jin sauraro ya ce a'a, haka aka yi impossible. To kai mai ba mu labarin haka impossible yayi, ma asdaqaha, me ya bata to sadaki da duk ka faɗi wannan abubuwan? A ce nafsaha mana, a kanta mana, ai jalait ka sadaka kawai, ai sadakinta kawai shine yancinta, sadakinta yancinta, wanda shine dole, shine dole, shine ma'anar faɗi, shine ma'anar lamba ta ɗaya. Waɗannan abubuwan da aka lissafa ma, in baka gane wannan ba, ka koma Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 359 zuwa 360 daidai. Suka ce wai annahu sallallahu alaihi wasallam kana lahu an yuzawwija min nafsihi bi ghairi idni al-mar'a wa bi ghairi idni waliya. Hai ke kususiyar manzon Allah ce, wal iyaz billah. Ya halatta a gare shi ya auri mace ko ta yadda ko bata yadda ba, ko ta yadda ko bata yadda ba, da izininta ko ba izininta, ko da izinin walinta ko ba izinin walinta. Me damar neman izini? Yarda, ko ta yadda ko bata yadda ba, ko walinta ya yadda ko bai yadda ba. La ilaha illallah. Ga Qur'ani yana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa, ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ta riwaya tana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju tardawun. Yini abin da ke so nuna ma kawai ridar yadda, ana gina aure a bisa yarda ne, ba a bisa tilasta ba, wanda tilasta shi ake kira fyaɗe. An yi Hausa kawai kun zo ka juya abu. Idan baka gano wannan ba, ka kuma komawa Fathul Bari juz'i na 9, juz'i na 9, goma ba ɗaya, shafi 129. Wa yahtamilu, Ibn Hajar ya ce zai yi an yakuna a ataqaha bi sharti, ay ya yantar da ita na Safiya ne bi sharadi da sharadi, bi sharti an yankihaha bi gairi maharin, ya aure ta ba tare da sadaki ba. Dan dai duk sun gano cewa auren nan ba sadaki fa matsala ne. Shikenan, falazima hal wafa'u bi zalika, dan haka ya zama na dole. Ba mu zama ga magana ba da ita fa dai din dole. Falazima hal wafa'u bi, dan haka ya zama dole sai ta cika, dole ne kawai kenan sai an kwanta da ita, dole ta yadda ko ba ta yadda ba, ta so ko ba ta so ba, da izinin ta ko ba, lazima hal wafa'u bi zalika, lazima hal wafa. Ya kamata ba wannan ba kalmar bori bace, lazima hal wafa'u, ya lazimce, ya lazimta, yajibu kenan, ya lazima yajibu, lazima ya furudu, lazima ya tahattamu, ya zama na dole, tilas, wajibi ta cika, dole kenan. Kaga akai kamar yadda suke faɗa, hasha rasulullah. Wannan shine abin da suka faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Allah lazimta ma, ya rage naka ka tuba ko kuma kar ka tuba. Abin da zan rufe da shi shine, in baka gane waɗannan abubuwan ba, ya kai mai sauraro, dan bar shi ta impossible, shi ƙarya ne, ya gane da gangan yake ta wannan sirrin ba, ya gane tun a can mun nuna masa wuraren, ya kuma dawowa shi dai a kuma nuna masa, ya gane. Kafin ma in je ga wannan rufewar, ina ƙalubalantar impossible yanzu saboda babu lokaci. A haka ma gashi ina kallon nan agogo, mun yi wajen minti 41. Abin da yake son bai fice minti 30 mu nuna masa wajen nan ba. To ka dubi yadda aka yanzu wannan abin ne ake son malamin ya nuna a minti 10, a minti. Yanzu ka dubi yadda muka yi, ina ta kikikaka ɗin nan, ina ta ƙoƙarin tattakaitawa da yayyanke zantuttuka da al'amura, ga 41 ake yi. To wannan ce ta sa na isa kawai da in ɗauko wuraren, ba sai an ɗaɗɗaga littattafai ba, saboda kada su bamu, kada su cinye mana lokaci garin ɗagawa da nunawa. Amma na san masu sauraro, akwai 'yan social media da suke ɗauko hadisan, naga suna yi. Akwai wannan mujahidan wanda su za su ɗauko hadisan su sassa maka, har ma wasu su ja maka jallayi a ƙasa in baka gane ba. Gashi duk na san za a yi. Da haka na isi da wannan. Yanzu abin da ya rage, ina ƙalubalantar impossible kamar yadda ya nashi ƙalubalen.
Mu mun cika maka naka. Alhurr iza wa'ada wafa. Dan halak idan yayi alƙawarin cikawa yake. Mu mun yi alƙawari kuma mun cika maka. Yanzu abin da ya rage ya rage naka, ga naka ƙalubalen kai kuma. Idan ka isa, idan ka isa, ka saka ranar da za mu haɗu gaba da gaba a nuna maka. A haɗu gaba da gaba a nuna maka. In kuma wannan ta maka nauyi, ba za a haɗu gaba da gaba ba, ɗauki yatsanka a ɗaura ma a ce karanta iqra bi nafsika kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, iwa kanka hisabi, hankalinka ya zama alƙalinka. A haɗu a wata kafa. Shi wannan munafikin ɗan jaridan in ya isa ya haɗa mu da kai mana. Wannan shine ƙalubalen da muke maka. Tunda an ce ka zo ka rantse ka ki. Rantsuwan nan wasu sun fito sun yi rantse da Qur'ani cewa Sheikh Malam Abdul Jabbar bai zagi Annabi ba. Ka ki ka fito. Kai rantsuwa. An ce fito kai ayi rantsuwa da kai mubahala cewa na abin siyasa ne, ƙarya kuke, siyasa kuka yi da sha'anin Annabi, ba gaskiya ba ne a ciki. An ki a fito. Mu in ka ji muna keta alfarmar wanda ya girme mu, to gaskiya Annabi ya taɓa. Ni al'adata duk wanda ka ga na taɓa to wallahi ya taɓa Annabi, kuma mun gaya masa, mun gaya masa ya ƙi ji. Mun nuna masa, mun yi ishara, ya ƙi ganewa. A bari. To shikenan kuma ba wani girma da ya rage. In ka taɓa manzon Allah to kuma ba wani girma da ya rage maka. Wannan shine. Amma mu ba tarbiyyar mu bace. Irin ka mai dattijo in ce kai ƙarya, amma me ya faru? Saboda inadi a cikin sha'anin manzon Allah da kuke siyasantarwa, wannan shi ta kawo ga haka. Amma muna gaya maka, ko in ce ina gaya maka, ni ga ƙalubale na zuwa gare ka. Mu haɗu a wata kafa, ga su nan, ga su Qibla FM, ga duk dai kafafen da muke tofa albarkacin bakin mu a matsayin mu na almajirai in an buƙata, kamar yadda wannan ma buƙata kai, mun ba buƙata ba ma ce komai, muna gefe. Mu ba 'yan addinin social media ba ne. A mu ba 'yan addinin social media ba ne. Da social media da babu ita daman can mu muna karantarwa mu kuma muna karatu mu.